Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Ƙare Kukanka na biyar, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Ƙare Kukanka, littafi na ɗaya da na biyu da na uku. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na huɗu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na huɗu ya ƙare ne a inda a wannan lokaci ne Hashwan da Zayyanu suka ruga ya zuwa ga Nusubul Ashman, suka rungume shi suna masu yi masa barka da tsira. Shi kuwa jarumi Musin sai ya noƙe ya kawo wa Gimbiya Ramlatul Aule idanu cikin harara, kuma yana kallon mayafin da ta rufe jikinta da shi. Ba wani mayafi ba ne a jikinta face rawanin jarumi Nusubul Ashman, wanda inda za a yaye shi daga jikinta tsirara za ta yi. Nan take Musin ya ji wani irin baƙin kishi da baƙin ciki ya shige shi, yana mai zargin cewar wani abu ya faru a tsakanin Nusubul Ashman da Gimbiya Ramlatul Auliya a cikin wannan kogon dutse. To masu sauraro, a nan littafi na huɗu ya ƙare. Idan masu sauraro ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙare Kukanka, littafi na biyar. Nan dai suka kimtsa suka ci gaba da tafiya. Sai da suka shafe kwana 40 ba ɗaya sannan suka fara hango wannan birni inda kogon ruwan Samsalul Bahar yake. A kwana na 40 cif ne suka iso kusa da birnin sosai. Ko da suka hango birnin daga nesa, sai suka tabbatar da cewar lallai ba ƙaramin birni ba ne. Ai kuwa suna cikin wannan tunani ne kwatsam sai suka ga wasu dakarun arnan daji sanye da baƙaƙen tufafi sun yi musu ƙawanya. Abin da ba su sani ba shine wannan sarkin aljanu wanda ya saka wa sarki Baru Zaman cutar ɗan yatsa, kuma ya sarrafa wannan ruwan sihiri na Samsalul Bahar wanda sarki Baru Zaman zai sha ya warke daga wannan ciwo na sihiri, shine ubangijin wannan birnin arnan daji. Dama ya yi bincike a cikin halar tsafinsa ya hango zuwansu. Nan take kuwa ya sanar da sarkin garin cewa ya tura gwarazan dakaru masu tsananin ƙarfin damtse da su je su kamo su kuma su taho da su da ransu a kulle su a kurkukun gidan sarautar. Washe gari da safe a kai su cikin ɗakin bautar tasa a yanka su, amma kada su manta cewar akwai wani jarumi ma'abucin addinin musulunci a cikinsu. Shi idan suka sami nasarar kama shi, to su masa dukan tsiya yadda ba zai iya aikata komai ba. Sannan su kama shi shi kaɗai su kai shi babban kurkuku su kulle shi. Ko da sarkin birnin ya gama jin wannan batu sai cika da tsananin farin ciki. Ai kuwa sai ya sunkuya ya yi masa sujjada, ma'ana ya gamsu da wannan bayani. Nan take ya je fadarsa ya kira sarkin yakinsa ya bashi wannan umarni. Ba tare da bata wani lokaci ba, sarkin yaƙin arnan daji ya ɗebi dakaru masu yawan gaske suka je bayan garin suka laɓe suna masu jiran isowar su jarumi Nusubul Ashman. Kafin su yi wani yunƙuri, tuni dakarun arnan dajin sun yi musu rubdugu. Nan take kuwa suka kama jarumi Nusubul Ashman suka haushi da naushi da bugu. Kafin ya ankara tuni sun haɗa masa jini da majina, sannan sun yi masa karaya aƙalla ta kusan guda biyar. Sannan suka tattaka masa kai da ƙirjinsa. Na take jarumi Nusubul Ashman ya faɗi ƙasa sumamme. Nan dai aka kama su jarumi Musin aka ɗaure su aka tafi da su zuwa gidan sarautar, kuma aka kulle su a cikin wani kurkuku. Shi kuwa jarumi Nusubul Ashman shi ma wasu zaƙwaƙuran dakaru ne suka cicciɓe shi suka tafi da shi zuwa wani ɓangare daban na gidan sarautar, suka kai shi wani ɗaki daban na musamman wanda aka yi shi da zallan mulmulallen baƙaƙen ƙarafa, suka warɓar da shi a ƙasa, sannan suka fita suka kulle ɗakin. Lokacin da aka kai su jarumi Muhsin cikin kurkukun su biyar aka kulle su, sai Gimbiya Ramlatul Auliya da Kuyanga Hubaila suka fashe da kuka bisa ganin cewar shikenan tasu ta ƙare, tunda babu yadda za a yi su iya kuɓutar da kansu.
Kafin gari ya waye a kai su ɗakin bauta a yanka su. Muhsin, Hashwan da Zayyanu kuwa sai suka yi jugum, suka yi shiru cikin alamun tsananin takaici da baƙin ciki. In ba dan sun kasance mazaje masu dakakkiyar zuciya, da tuni su ma sun kama yin kuka kamar yadda su Hubaila ke yi. Ko da Ramlatul Auliya ta ɗago kai ta dubi jarumin Muhsin, sai ta dube shi a fusace ta ce, "Kai canka ya kai Muhsin, yanzu ina amfanin baiwar taka da kake takama da ita ta sarrafa dabbobi? Me zai hana ka kirawo dukkan mugayen dabbobin da ke cikin wannan daji su zo su kuɓutar da mu?" Gimbiya Ramlatul Auliya ta juya ta dubi Hashwan ma ta ce, "Kai kuma ina amfanin baiwarka ta iya sarrafa aljanu? Me yasa baka kirawo mugayen aljanun cikin duniyar nan ba masu tsananin ƙarfin damtse da na sihiri sun zo sun kuɓutar da mu ba? Kai kuwa Zayyanu, dama kai ne ka fara jin kunya daga cikinsu tunda ka kasa yin magana da yaren waɗannan mutane bare ka yaudare su mu kuɓuta daga sharrinsu." Lokacin da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai jarumin Muhsin ya taru numfashinta yana mai daka mata tsawa ya ce, "Idan har mu ukun nan za mu iya kuɓutar da mu, me yasa wanda ya raba ni da ke bai cece mu ba? Me yasa ubangijin naku bai cece ku ba, ke da Nusubul Ashman ɗin, tunda kun yi imani da shi?" Ita ma Ramlatul Auliya sai ta taru numfashinsa ta ce, "Kwarai kuwa ubangijin musulunci baya bacci kuma baya mantuwa, don haka ni na san zai cece mu daga cikin wannan garari ni da Nusubul Ashman. Hakika na yi babban laifi ga ubangijin musulunci tunda har ma nake neman taimakon ku, kuma ina mai tuba a gare shi. Ku zuba ido ku sha kallo, za ku sha mamaki." Ko da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo daidai nan a zancenta, sai jarumi Muhsin ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuskarsa ya dube ta ce, "Yanzu ke har kina tunanin cewa jarumi Nusubul Ashman zai iya tsira da rayuwarsa ne? Shin kin manta da duk irin masifaffen dukan da mutanen garin nan suka yi masa ne a gaban idanunmu? Shin baki ga yadda ya yi ta aman jini ba ne? Ina mai tabbatar miki da cewa a halin yanzu ba za a rasa karya 7 zuwa 10 ba a jikin Nusubul Ashman. Ko iya karyar ma ta isa ta zamo sanadin ajalinsa, bare kuma gashi sun tara masa jini a jika mai yawa tunda sun tattaka masa kai, ciki da ƙirjinsa. Ina tabbatar miki da cewa in dai ba rai biyu ne da shi ba, dole ne ya mutu a yau ɗin nan. Kafin magari ya waye a kai mu kogon yanka. Ai ido ba mudu ba ne, amma ya san kima." Ko da jarumi Muhsin ya zo nan a zancensa, sai jikin Gimbiya Ramlatul Auliya ya sanyi, ta yi shiru ta kasa cewa komai, tana mai sunkuyi da kanta kas. Daga can kuma sai ta fashe da kuka. Al'amarin da ya karya zuciyar Hashwan, Zayyanu da Hubaila kenan, suka kamu da tsananin tausayinta. Sai ta ma Hubaila ta ci gaba da kuka, kuma ta rungume Ramlatul Auliya, aka rasa wanda zai bai wani haƙuri a cikinsu. Al'amarin jarumi Nusubul Ashman kuwa, lokacin da aka ɗauke shi kamar jiƙaƙƙen tsumma, aka tafi da shi aka kai shi wani ɓangare daban na gidan sarautar, aka kai shi cikin wani ɗaki na musamman wanda aka gina shi da tsallan mulmulallen baƙaƙen ƙarafa masu kauri da ƙwarin tsiya, aka kulle shi a ciki. Tunda aka warɓar da shi a cikin ɗakin bai farfaɗo ba sai bayan sa'a 2:30 sannan ya farfaɗo, yana mai buɗe idanunsa da ƙyar. Sakamakon idanunsa da fuskar tasa gaba ɗaya sun kumbura sun yi suntum. Babu kyan gani saboda masifaffen dukan da ya sha. Komai rashin imanin mutum, idan ya ga halin da Nusubul Ashman ke ciki a wannan lokaci, dole ne ya tausaya masa. Hatta ƙafafuwansa da hannayensa duk a kumbura suke domin a kakkarye suke har sun fara tsami. Ko da Nusubul Ashman ya fahimci halin da yake ciki, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki har ƙwallon takaici ta cika masa idanu. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ya tuno da cewar ko sallar azahar da la'asar ba bai yi ba. Nan take Nusubul Ashman ya yunƙura da nufin ya miƙe zaune daga kwancen da yake don ya gabatar da salolin da ke kansa, amma sai ya kasa. Bisa dole ya tada iƙama daga kwancen, ya yi ƙara'in sallolin biyu. Yana idarwa ya shiga roƙon Allah akan ya bashi lafiya kuma ya ƙarfafe shi da ƙarfin da zai iya kuɓuta daga hannun waɗannan arnan daji tare da abokan tafiyarsa. Idan kuma wannan hali da ya tsinci kansa a ciki shine silar ajalinsa, to yana fatan cikawa da imani. A wannan lokaci ko kyakkyawan motsi Nusubul Ashman baya iya yi, bare ma ya ɗaga hannayensa ya shafa addu'ar da ya yi, sai a cikin zuciyarsa ya yi ta. Haka dai Nusubul Ashman ya kasance a cikin wannan hali har dare ya raba. A sanan ne jikin nasa ya dame shi da tsananin zogi da raɗaɗi irin waɗanda bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Ya ji kamar mutuwa zai yi. Yana cikin wannan hali ne ya ga dakarun Da ke tsaron ɗakin da yake gaba ɗayansu sun bar wajen. Ba zato ba tsammani sai kawai ya hango matar sarkin arnan dajin ta shigo cikin ɗakin ita kaɗai riƙe da wata jakar fata. Tana shigowa sai aka turo ƙofa aka rufe. Kai tsaye ta durfafo inda jarumi Nusubul Ashman yake kwance. Ta durƙusa dab da shi ta kai hannu da nufin ta taɓa shi, sai ya buɗe baki ya ce, akan wane dalili za ki taɓa jikina? Ki sani cewa ni a addinina haramun ne hannunki ya shafe ni. Ko da jin haka sai ta yi murmushi ta ce, shi addinin naku bai san lalura ba ne? Ka sani cewa ba wani abu ba ne ya kawo ni nan ba face domin na taimake ka na gyara karayar da ke jikinka wacce aƙalla ta kai guda bakwai, domin idan ka kai asuba a haka sai ka mutu. Duk da cewar jarumin Nusubul Ashman yana cikin mugun hali, sai da fuskar tasa ta nuna alamun fishi ya ce, akan wane dalili za ki taimake ni har ki ceci rayuwata a cikin wannan dare, alhalin a gobe da safe kashe mu za a yi? Mecece ribar ki idan kika ceci rayuwata, alhalin idan na idda abin da ya kawo mu nan kun yi imani cewar ku duka mutuwa za ku yi? Sada matar sarkin arnan daji ta ji wannan tambaya, sai nan take idanunta suka ciko da kwalla, ta dube shi ta ce, hakika ka yi tambaya mai muhimmanci, amma kafin na baka amsarta ka yi mini izini na gama gyara maka karayar jikin naka, domin ban isa na ƙara sama da sa'a ɗaya ba a nan. Idan kuwa na ƙara ɗin asirina ne zai tunu, kuma ba zan taɓa samun damar yi maka magani ba. Tana gama faɗin hakan sai ta buɗe wannan jakar fata da ke gabanta, ta fiddo wani tsumma ta cusa masa a bakinsa, ta ɗaura bakin yadda ko da ya yi ihu ba za a ji sautin ihun nasa ba. Daga nan kuma sai ta ɗebo waɗansu karare gami da dogayen tsummokara da wani magani mai kama da man shanu. Nan fa ta shiga aikin gyara karayar. Aikwa tana fara taɓa jikin nasa sai ya ji wani irin azababben zafi da zogi wanda ya ninka na da sau 10. Duk da irin tsananin jarumtakarsa da juriyarsa sai da ya rinka ihu yana zubar da hawayen wahala, amma da yake bakin nasa a rufe yake da tsumma, sam ba a jiyo ihun nasa. Kafin matar sarkin arnan daji ta gama gyara kariyar bakwai da ke jikin Nusubul Ashman sai da ya suma sau huɗu. Duk sa'ad da ya suma ya farfaɗo sai ta bari ya ɗan huta sannan ta ci gaba da aiki. Ita kanta sai da ta rinka zubar masa da hawaye saboda tausayinsa bisa ganin irin tsananin wahalar da yake sha. Aikuwa a cikin abin da bai kai rabin sa'a ba ta kammala gyara masa karayar, inda ya yi suman ƙarshe. Ko da ta ga ya suma a lokacin da ta kammala gyaran sai hankalinta ya dugunzuma ainan, domin ba ta da tabbacin zai sake farfaɗowa da wuri kafin lokacin tafiyarta ya cika. Tabbas tana da maganganu masu matuƙar muhimmanci da take son ta sanar da shi, kuma tana son ta ba shi amsar tambayar da ya mata. Ko da 'yan daƙiƙu masu yawa suka shuɗe, Nusubul Ashman bai farfaɗo ba, sai zuciyarta ta karya. Don haka sai ta miƙe tsaye ta juya da nufin ta fice daga cikin ɗakin. Ba zato ba tsammani sai ta ji Nusubul Ashman ya buɗi baki ya ce, ya za ki tafi alhalin baki bani amsar tambayoyin da na yi miki ba? Ko da jin wannan batu sai ta juyo da sauri cikin murna da mamaki ta sake durƙusawa duk da shi ta ce, ya kai wannan saurayi ma'abocin kyawu da sadaukantaka, kai sani cewa kai ne ɗa namiji na farko wanda ina haɗa idanu da shi na ji nan take na kamu da sonsa, alhalin ban taɓa son waninka ba. Ka sani cewa mahaifiyata ta mutu a wannan gari na arnan daji, kuma tun ban fi shekara 7 ba ta mutu. Ubangijin da muke bautawa shine ya ɗauko mahaifiyata ya kawo ta wannan gari tun sa'ad da take ɗauke da cikina har ta haife ni, ta ci gaba da rainona har na fara girma. Ba wani abu ba ne ya sa Ubangijin namu ya ɗauko ta daga can birnin Hindu ya kawo ta nan ba face saboda ya gano cewa dole sai da ni zai iya gabatar da gagarumin sihirin tsafin da yake shiryawa na son mulkar duniyar nan gaba ɗaya. Ko da matar sarkin arnan daji ta zo nan a zancenta sai jarumi Nusubul Ashman ya cika da mamaki ya dube ta ce, wannan wace irin magana ce haka? Yaya kuna kiransa da ubangijin naku amma kuma kina cewa yana son ya mulki duniya? Ashe kenan bai ma cika ubangiji ba, domin shi ubangiji dama can ya mallaki komai da kowa na cikin duniyar nan, tunda shine mahaliccinmu. Duk ubangijin da ba shi da mallakin haka to ba ubangiji ba ne, face bawan ubangiji tsarkakakken sarki wanda ya halicci kowa da komai, wato ubangijin musulunci. Idan kuwa haka ne, da ku da ubangijin naku duk kuna cikin bata mabayyani. Ina mai kira a gare ki da ki tuba, ki daina bin wannan ubangiji naku, ki koma bin sarki guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya kuma bai haifa ba, ba a haife shi ba.
Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an bushe da wata mahaukaciyar dariya mai tsananin amo gami da amsa kuwa da firgitarwa, wacce ta sa gidan sarautar gaba ɗaya ya kama girgiza kamar zai nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Kwatsam sai ga wani shirgegen aljani mai tsananin girma, kwarjini, muni da ban tsoro ya bayyana a gabansu. Ko daga nesa sai matar sarkin arnan daji ta zube ƙasa a gabansa tana mai yin sujjada a gare shi. Al'amarin da ya matuƙar fusata jarumi Nasubul Ashman kenan, ya kamu da tsananin baƙin ciki da takaici, kuma gashi babu abin da zai iya yi a wannan lokaci. Kawai sai jarumi Nasubul Ashman ya buɗi baki da nufin ya karanta wata addu'a, amma sai ya ji bakin nasa ya kulle kuma ya kasa sarrafa harshen nasa. Kawai sai aljanin ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya dubi Nusubul Ashman ya daka masa tsawa ya ce, "Kai yaro, kowa ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Ina mai tabbatar maka da cewa har abada ba za ka iya ƙetare sharrinmu ba, domin ka shigo ramin ƙare kukanka inda babu mai kawo maka ɗauki. Ni ne balbalin bala'in da ba shi da ƙarshe, kuma ni ne girgijen da yake shayar da kuwa mugunyar ruwan guba. Lallai kai da dukkan abokan tafiyarka gobe da safe jininku zai zama ruwan shana mai kore ƙishirwa, don haka zan ga ta yadda za ku iya kuɓuta daga hannuna." Ko da gama faɗin hakan sai aljanin ya dubi matar sarkin arnan daji a fusace ce, "Ke kuma Sailusa, ki sani cewa in ba don ke ce mahaɗin sihirinmu ba, da yanzu take zan hallaka ki, saboda kin ci amana har da kika zo kika ceci wannan babban maƙi namu. To amma ki sani kin yi wahalar banza, domin abin da kika yi masa ba zai hana shi mutuwa ba a gobe da safe a cikin ɗakin bautar mu, kuma ke ma sai kin fuskanci horo mai tsanani gami da azaba mai raɗaɗi, domin su zamo jan kunne a gare ki yadda ku a mafarki ba za ki sake yunƙurin saɓa wa umarninmu ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai aljanin ya ɓace ɓat daga cikin ɗakin tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Ko daga nan haka sai Sailusa ta fashe da matsanancin kuka cikin nadama, ta dubi Nusubul Ashman a lokacin da hankalinsa ya dawo jikinsa, ya ji kamar zai iya buɗar baki ya yi addu'a, amma sai ya kasa ɗin. Sailusa ta ce, "Ya kai wannan saurayi ma'abocin kyawu da kwarjini, kai sani cewa hakika na yi babban kuskure da na bari son ka ya ribaci zuciyata har na ceto rayuwarka. A yanzu tun daga shi na faɗa cikin fishin Ubangiji na. A rayuwata ban taɓa faɗawa cikin tarkon son wani ɗan namiji ba sai kai. Kai sani cewa a yanzu haka an ɗaura aurena da sarkin garin nan, amma bai taɓa sani na ƴa mace ba, domin Ubangijinmu ya hane shi da kusantata har sai bayan ya gama kammala sihirin tsafinsa da yake na son mallakar komai da kowa na cikin wannan duniya. Yanzu shikenan na janyo wa kaina faɗawa cikin masifar da ban san ƙarshen ta ba." Lokacin da Sailusa ta zo nan a zancenta, sai jarumi Nasubul Ashman ya taru numfashinta yana mai cewa, "Akan wani dalili zaki gaskata wannan aljanin banza a matsayin ubangijinki, alhalin shi ma bawan ubangijin komai da kowa ne? Tabbas yana daga cikin shaiɗanun da suke yaudarar mutane da 'yan uwansu aljanu da ƙarfin sihirin tsafinsu, suna kiran kansu ubangiji, ababen bauta. Inda za ki yi imani da duk abubuwan da na gaya miki kamar yadda kika yi imani da ƙaunata a cikin zuciyarki wadda ta shige farar ɗaya, da kin tabbatar da cewa maganata gaskiya ce, kuma da kin kuɓuta daga dukkan sharrin wannan aljani. Ni kaina a yanzu da nake cikin wannan hali bana fidiran cewar ubangijina zai kuɓutar da ni daga sharrinsa, duk da cewa kuwa bani da sauran ƙarfi da kuzari a jikina wanda zan iya tsinana komai. Ki tuna fa cewa wannan aljani sato mahaifiyarki yayi ya kawo ta cikin wannan daji tun tana ɗauke da juna biyunki. Ya raba ku da birninku, ya raba ku da rayuwa a cikin 'yan uwanku mutane waɗanda suka kasance irin jinsinku da yarenku. Ya kawo ku cikin wannan ƙungurmin daji, ya haɗa ku da arna waɗanda ba su da asali ko addini mai kyau. Tabbas ba ku da wani maƙiyi wanda ya fi shi a doron ƙasa. Ki je ki tunani bisa duk waɗannan abubuwan da na shaida miki yanzu, lallai idan kina da rabo za ki karɓi addini na. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya zo nan a zancensa, sai hankalin Sailusa ya kasu gida biyu, ta shiga cikin ruɗani da wasuwasi akan maganar da ya kamata ta yi amfani da ita tsakanin ta jarumi Nusubul Ashman da kuma ta wannan shaiɗanin aljani wanda take kallonsa a matsayin ubangijinta abin bauta. Kawai sai Sailusa ta miƙe tsaye da sauri ta fice daga cikin wannan wuri, ta bar jarumi Nusubul Ashman a kwance cikin yanayin Tsananin damuwa gami da takaici bisa ganin cewa yin addu'a ma ta gagare shi bare ya sami agajin gaggawa. Amma da ya tuna cewa duk halin da yake ciki Allah ya sani, sai hankalinsa ya kwanta saboda ya tabbatar da cewa babu wani yanayi madawwami. Har dare ya raba sosai babu wanda ya rintsa daga cikin su jarumi Muhsin saboda fargaba da zulumin halin da suke ciki na sanin cewa gobe da safe za a yanka su a bayar da jininsu ga ubangijin arnan daji. Gimbiya Ramlatul Aule ce kaɗai babu wannan fargaba a cikin zuciyarta saboda kasancewarta musulma wacce take da sanin ƙaddara game da yin dogaro da Allah. Babban abin da ya ɗaga wa Gimbiya Ramlatul Auliya hankali shine rashin sanin halin da masoyinta jarumi Nusubul Ashman ke ciki. Shin ya mutu ne ko kuwa har yanzu yana nan a cikin mugun hali? Ko da Ramlatul Auliya ta ga bata san amsar wannan tambaya ba, sai ta miƙe tsaye ta kama kai kawo a cikin kurkukun da aka tsare su, tana ta tunanin hanyar da za ta bi ta je inda jarumi Nusubul Ashman yake, duk da cewa bata san a inda yake ba. A wannan lokaci su jarumi Muhsin na zazzaune sun yi jugun-jugun suna masu sunkuyar da kawunan su kas cikin yanayi na karyar zuciya da jiran mutuwa. Ita kuwa kuyanga Hubaila banda kuka babu abin da take yi. Kawai sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta tsinci kanta tana mai neman taimakon Ubangijin Musulunci a cikin zuciyarta. Gashi dai ba ta iya furta komai da bakinta, amma zuciyarta na ta biya waɗansu addu'o'i waɗanda jarumi Nusubul Ashman ya koya mata. Faruwar hakan ke da wuya sai wata irin iska mai daɗi da sanyi ta fara kaɗawa a wajen gaba ɗaya. Nan take masu gadin kurkukun suka ɓingire suka kama barci. Su ma su jarumi Muhsin duk sai suka ɓingire suka kama barci, barci mai nauyin gaske. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe ta, da yake badakaran da ke riƙe da makullin ƙofar kurkukun da suke ciki a jikin ƙofar ya sulale ƙasa. Ya kama barci sai ta zuro hannunta ta cikin sandunan ƙarafan ƙofar ya zuwa cikin aljihun rigarsa ta ɗauko makullin, sannan ta murɗa a hankali ta buɗe ƙofar ta fice tana sanda gami da waige-waige. Duk da cewar ba ta fasa biya waɗannan addu'a ba a cikin ranta, sai da ta rinƙa jin tsoro na shigarta saboda tsananin kwarjinin gidan. Ko da ta ci gaba da kutsawa cikin gidan sarautar, sai mamaki ya daɗa kama ta bisa ganin cewar gaba ɗaya dakarun da ke tsaron gidan sun ɓingire ƙasa suna ta sharar barci. Wasu ma har munshari suke ta yi, kai ka ce sun shafe sama da kwana 3 suna wannan barci. Haka dai Ramlatul Auliya ta ci gaba da tafiya a cikin gidan tana leƙawa wuri-wuri, loko-loko da kowane saƙo. Babu inda ta ga mutum ɗaya a farke, kai ko tsuntsu guda ɗaya bata ga wanda yake da ido biyu ba. Wato dai duk wani mai rai da yake cikin gidan barci yake yi, ko da kuwa ƙwaro ne, ba mutum ko aljan ko dabba ba. Sai da Ramlatul Auliya ta shafe sama da sa'a ɗaya da rabi tana yau a cikin wannan gidan sarauta, kuma sai da ta shiga sama da ɗakuna 40, amma bata ga inda aka ajiye Nusubul Ashman ba. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinta kenan, ta rasa abin da ke mata daɗi. Bata san sa'ad da idanunta suka ciko da ƙwalla ba, suka fara zubar da hawaye. Amma kuma sai ta ci gaba da yi wa Allah kirari, tana mai ci gaba da roƙonsa akan ya bayyana mata inda jarumi Nusubul Ashman yake, kuma ya ba su ikon kuɓuta daga hannun waɗannan arnan daji. Ai kuwa bata daɗe da fara wannan addu'a ba, sai ta iso ɗakin da aka kulle Nusubul Ashman. Tana shiga ta iske shi kwance a kas a cikin wani akurki wanda aka yi shi da baƙin mulmulallen ƙarfe mai kauri da ƙwarin tsiya. A sannan an kawo wani ƙaton kwaɗon makulli an rufe shi. Gaba ɗayan dakarun da ke gadin ɗakin kuwa sun baje a ƙasa suna ta share barci abinsu tamkar gawarwaki. Sai ta rinƙa tsallake su da ƙafafunta sannan ta isa bakin akurkin da Nusubul Ashman ke ciki. Da isarta sai ta sa hannu ta kama wannan ƙaton kwaɗon makulli tana mai kiran sunan Allah. Ba zato ba tsammani sai ga makullin ya buɗe da kansa salin alin tamkar ta cire silin gashi daga cikin tandun mai. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, ta ji ƙaunar Allah da tsoronsa sun ƙara mamaye zuciyarta. Take ta cire makullin daga cikin ƙofar ta kunna kai ciki ta riski Nusubul Ashman wanda aka ɗaura wa itatuwa a jikin ƙafafunsa, hannayensa da haƙarƙarinsa da kafaɗunsa sakamakon tarin karayar da ya samu a sassan jikin nasa. Ko da ta iso dab da shi a lokacin da yake barci, ta ga yadda ya samu karaya mai yawa a jikinsa, kuma ta ga yadda fuskarsa da sauran sassan jikinsa suka kumbura Sai ta kamu da tsananin tausayinsa har hawaye ya zubo mata. A sannan ne ta tashe shi daga bacci. Ya farka firgigit tamkar mahaukacin da ya warke nan take. Ko da ya buɗe idanunsa ya ga Ramlatul Auliya tsugunne a gabansa, kuma ya ga gaba ɗayan dakarun da ke tsaronsa a kwance suna faman share barci, sai cika da tsananin mamaki ya dube ta ce, yaya aka yi wannan al'amari ya kasance haka? Ramlatul Auliya ta ce, ai iko ne kawai na Allah, ni dai kawai na tsinci kaina ne ina mai roƙon Allah kan ya bani zuwa inda kake kuma ya kuɓutar da mu daga sharrin waɗannan arnan daji. Ina gama yin wannan addu'a sai na ji wata irin iska mai sanyi da daɗi na kaɗawa. Nan take kowa ya kama barci a cikin ɗakin da muke. Ni kaɗai ce barcin bai kama ni ba, kuma ina taɓa kwaɗon ɗakin da aka kulle mu sai ya buɗe da kansa na fito. Duk inda na ratsa a cikin gidan nan sai na ga komai da kowa na barci har na iso nan inda kake. Lokacin da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo daidai nan a zancenta, sai jarumi Nusubul Ashman ya kamu da tsananin farin ciki, ya dube ta ce, hakika ubangijin waɗannan arnan daji ya shafa da sanin cewa ke ma musulma ce kamar ni. Shi yasa bai cire miki tasirin iya yin addu'a ba. Maza ki tofa mini addu'o'in nan da na koya miki. Nan take Ramlatul Auliya ta bi umarni. Sai da ta shafe kimanin daƙiƙa 250 tana tofa addu'o'i a dukkan jikinsa sannan ta kammala. Faruwar hakan ke da wuya sai Nusubul Ashman ya ji kuzarin jikinsa ya dawo. Duk wani zogi da raɗaɗi da yake ji a da ya daina jinsa. Gaba ɗayan karayar da ke jikinsa sai ta warke sumul tamkar wani abu bai taɓa samunsa ba. Nan take Nusubul Ashman ya miƙe tsaye zumbur. Ita kanta Ramlatul Auliya bata san sa'ad da ta bushe da dariyar farin ciki ba game da ɗumbin mamaki. Nusubul Ashman ya dube ta ce, yanzu sai mu tafi zuwa ɗakin bautar waɗannan arnan daji domin mu ɗauki abin da muka zo nema, wato ruwan Samsalul Bahar. Bayan nan sai mu tashi sauran abokan tafiyar mu mu fice salin alan ba tare da sun farka daga bacci ba. Ko da jin wannan batu sai Ramlatul Auliya ta noke sannan ta dubi Nusubul Ashman a cikin yanayin damuwa da mamaki ta ce, ya kai abin ƙaunata, shin ka mance ne cewar ni da kai yanzu duk musulmai ne? To saboda me za mu je mu ɗebo wannan ruwan sihiri alhalin kuma mun san cewar tsafi kafirci ne? Ko da jin wannan tambaya sai Nusubul Ashman ya ajiyar zuciya ya ce, tabbas abin da kika faɗa gaskiya ne. To amma ina da babbar hujja ta son ɗibar wannan ruwa na Samsalul Bahar don na kai wa mahaifinki shi. Hujjar tawa kuwa ita ce, sama da shekaru 100 da 'ya'ya baya an rasa jarumin da zai iya zuwa nan ya ɗebi wannan ruwa komai jarumtakarsa da ƙarfin sihirinsa. Gaba ɗayan jama'ar da suke wannan nahiya sun yi imani da cewa babu wani mahaluki wanda ya isa ya iya zuwa har nan ya ɗebi wannan ruwan sihiri ya kai labari. Me kike tsammanin zai faru idan ni na sami nasarar ɗebo wannan ruwa da taimakon Allah na kai wa mahaifinki shi? Na yi imani gaba ɗayan mutanen da ke wannan nahiya za su karɓi addinin Musulunci idan na gaya musu cewar Ubangijin Musulunci ne ya bani sa'a da nasara. Ko da jin wannan batu sai Ramlatul Auliya ta jinjina kai ta ce, tabbas ka yi tunani mai kyau, zancen ka dutse ne. Ko da gama faɗin hakan sai Nusubul Ashman ya fice daga cikin ɗakin. Ita kuwa Ramlatul Auliya sai ta bi bayansa da sauri suka ci gaba da kutsawa cikin gidan sarautar suna neman inda ɗakin bautar yake. Har zuwa wannan lokaci iskar da take kaɗawa mai sanyi da daɗi bata tsaya ba, saboda haka gaba ɗayan mutanen da ke cikin gidan sarautar ba su farka daga barcin da suke yi mai nauyi ba. Haka dai Nusubul Ashman da Ramlatul Auliya suka ci gaba da yawo a cikin gidan sarautar suna neman ɗakin bauta, amma ba su gani ba. Abu dai kamar wasa har asuba ta fara kunno kai. Ko daga nan haka sai Nusubul Ashman ya dubi Ramlatul Auliya ya ce, tabbas ɗakin bautar nan ba a cikin gidan sarautar nan yake ba, yana wani ɓangare daban na cikin gidan nan. Abin da nake tsoro shine yanzu asuba ta kusa, idan gari ya waye asirinmu zai iya tonuwa, waɗannan arnan daji su sake kama mu. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta dube shi cikin mamaki ta ce, haba ya kai jarumin jarumai, ai bai kamata kai wannan furuci ba tunda dai mun dogara da Allah. Shin har ka manta ne da halin da ka shiga a baya sakamakon rubdugun da dukan arnan dajin nan suka yi maka? Ya zama na cewar sun kakkarya ka, sun sumar da kai, amma gashi yanzu a cikin daƙiƙa kaɗan ya warkar da kai, ya baka lafiya tamkar wani abu bai taɓa samun ka ba. To yanzu ma shi ne zai kare mu kuma ya ba mu sa'a har mu kammala abin da ya kawo mu.
Ko da jin wannan batu sai jarumi Nusubul Ashman ya yi murmushi ce, "Madalla da ke ma'abociyar kyau wacce ke tunatar da ni abin da ya kamata na rinka kiyayewa. Ki sani cewa irin wannan sakaki ne ya kai ni ga shiga duk irin mugun yanayin da na shiga." Lallai ya kamata musulmi ya kasance koyaushe yana cikin yin addu'ar neman tsari daga sharrin shaiɗan da abokan gabarsa, gami da neman sa'a bisa dukkan abin da yake nema. Amma da yake muna da rauni, ba mu kai manyan bayan Allah ba waɗanda suka gushe kafin mu, sai muke sha'afa da yin hakan. Maza zo mu shiga cikin birnin waɗannan arnan daji domin mu gano inda ɗakin bautar tasu yake. Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Nasubul Ashman da Ramlatul Auliya da jarumi Najib suka fice daga cikin gidan sarautar suka ruga zuwa cikin birnin arnan dajin. Nasubul Ashman ne akan gaba yana gudu yana karanta addu'o'in neman tsari gami da neman sa'a. Ita ma Ramlatul Auliya sai ta yi koyi da shi, da yake Allah maji roƙon bawansa ne, aikwa ba su wuce sama da sa'a ɗaya ba suka gano inda ɗakin bautar yake, suka kunna kai ciki kai tsaye ba tare da shakkar komai ba. Shi dai wannan ɗakin bauta kogo ne na dutse mai tsananin faɗi da tsawon gaske, domin ya fi girman birnin arnan dajin gaba ɗaya sau uku. Komai jarumtakar mutum da dakewar zuciyarsa, idan ya shiga cikin wannan ɗakin bauta dole ne ya firgita saboda irin abubuwan da ke cikinsa na ban tsoro da rashin kyan gani. Duk inda mutum zai duba a ƙasa sai dai ya ga ƙasusuwan bil'adama rututu na irin mutanen da aka shigar da jininsu ga ubangijin arnan daji. A ƙarshen kogon kuwa wata ƙatuwar bishiya ce wacce tsawonta ya kai kamu 260, faɗinta kuwa ya kai kamu 80. A cikin wannan bishiya akwai wani ƙaton kogo wanda mutum 10 suna iya shigewa a cikinsa lokaci guda. Ashe wannan kogon bishiya shine gidan aljanin, wato ubangijin arnan daji da arnan dajin suke bautawa. Duk sa'ad da za a yanka mutum a shayar da jininsa a gare shi, sai a ɗaura mutum a hannayensa da ƙafafunsa a zura kansa zuwa cikin ramin wannan kogo. Ana zaurawa sai dai a zaro gangar jikin babu kai, kuma fari fat za a ga gangar jikin ta yi, ko alamar jini babu a cikinta don aljanin ya tsotsa jinin gaba ɗaya. Ko da shigowar Sunusubul Ashman cikin wannan kogon dutse, sai Ramlatul Auliya ta firgita ainun bisa ganin irin yanayin wajen da irin siffofin abubuwan da ke cikinsa na ban tsoro, don haka bata san lokacin da ta koma bayan jarumi El Najib ba. Ta kankame jikinsa ta kasa ci gaba da karanta addu'o'in da take biyawa a ranta da farko. Duk da cewar shi ma jarumi Nusubul Ashman ya ɗan razana da ganin yanayin wannan ɗakin bauta, amma bai kasa ci gaba da karanta addu'o'insa ba. Nan dai suka kama dube-dube suna neman inda ruwan Samsalul Bahar yake. Aikwa sai suka hango ruwan a cikin wata ƙatuwar kwatarniya ta zinare yana zaɓalɓala gami da fitar da tururi tamkar a ƙarƙashin wuta yake ana dafa shi. Ko da suka hango wannan ruwa na Samsalul Bahar sai suka cika da tsananin farin ciki. Nan take jarumi Nasubul Ashman ya fiddo battar ruwan shansa ya nufi inda ruwan Samsalul Bahar yake da nufin ya tsoma ta a ciki ya cika ta. Ita kuwa gimbiya Ramlatul Auliya a daidai wannan lokaci ne ta tsorata ainin har ta kasa tsayawa a waje ɗaya. Tana waige-waige da kalle-kalle, tana ganin cewa kamar a koyaushe wani abin zai iya kawo mata hari. Aikwa tana cikin kai kawo ne kafarta ta zunguri wani ƙashi bata sani ba. Ashe igiya ce a jikin ƙashin wacce aka haɗa ta da wata ƙatuwar guduma da ke rataye a sama. Nan take igiyar ta janyo gudumar ta doka ta akan wata ƙatuwar ganga. Aikwa sai ƙarar gangar ta cika birnin da ƙara mai ƙarfin tsiya har da amsa kuwa zuwa cikin daji. Al'amarin da ya janyo waɗannan gaba ɗayan mutanen birnin suka farka daga barcin da suke yi kenan mai nauyi. Shi kansa ubangijin nasu da ke cikin kogon wannan bishiya barci yake yi mai nauyi a wannan lokaci, amma sai da ya farka a razane saboda lokacin buga gangar bai yi ba aka buga ta. Cikin fishi aljanan ya yi fitar burgu daga cikin kogon bishiyar ya bayyana tsulum a gaban jarumi Nusubul Ashman da gimbiya Ramlatul Auliya. Nan take Ramlatul Auliya ta sulale ƙasa sumammiya bisa tsananin firgitar da ta yi a yayin da ta yi arba da wannan aljani. A cikin gaba ɗayan aljanun duniya na wannan zamani babu wani aljani da ya kai shi girma, kwarjini gami da tsananin muni. Shi kansa jarumi Nusubul Ashman a matsayinsa na zarton jarumi Mai dakakkiyar zuciya irin ta 'yan Najib sai da ya razana ya ja da baya da sauri, yana mai ɗaga takobinsa sama game da gyara tsayuwa. Ko da aljanin ya yi arba da jarumi Nusubul Ashman tsaye a gabansa riƙe da battar ruwa, yana son ya ɗebi ruwan sihirinsa, sai ya sa hannunsa ya make shi. Tamkar an cilla jarumi Nusubul Ashman daga cikin majajjawa, haka yi sama bayansa ya gudu da rufin saman kogon dutsen, ya faɗo ƙasa yana aman jini. Amma sai ya ambaci sunan Allah a cikin zuciyarsa yana neman taimakonsa. Nan take kuwa ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinsa kawai. Sai miƙe tsaye ya fuskanci aljanin yana mai nuna shi da tsinin takwabi. Ko daga nan haka sai aljanin ya bushe da dariyar mugunta. A daidai lokacin ne sarkin arnan dajin da dukkan mutanen garin suka shigo cikin ɗakin bautar da gudu. Sarkin arnan ne akan gaba, riƙe da zabgegiyar takwabi da ƙatuwar garkuwa. Su ma gaba ɗayan dakarunsa suna riƙe da masu da garkuwoyi. Duk wanda ya shigo ya ga jarumi Nasubul Ashman a tsaye cikin ƙoshin lafiya, sai ya kamu da tsananin mamaki. Kowa a zatonsa tuni jarumi Nasubul Ashman ya daɗe da mutuwa, domin babu wanda aka taɓa yi wa irin wannan mugun duka ya tsira da rayuwarsa. Har sarkin arnan dajin da sauran dubbannin dakarunsa sun yunkura za su afkawa Nasubul Ashman su daddatsa shi, sai aljani Abu Sihiri ya daka musu tsawa suka zube ƙasa gaba ɗayansu suna masu yi masa sujjada. A sanan ne sarkin arnan dajin ya ɗago kai shi kaɗai ya dubi aljani Abu Sihiri ya ce, ya kai ubangijinmu, yanzu ya kake so mu yi da wannan bil'adama wanda muka yi masa dukan kawo wuƙa amma bai mutu ba? Duk jikinsa karaya ce sama da guda bakwai, amma a yanzu gashi ya miƙe. Anya kuwa mutum ne shi kamar mu, ba aljani ba ne? Ko da aljani Abu Sihiri ya ji wannan tambaya sai ya fashe da dariya, daga can kuma sai ya murtuƙe fuska ya yi shiru bai ce komai ba. Suka ci gaba da kallon kallo shi da jarumi Nusubul Ashman. Al'amarin da ya matuƙar bai wasu sarkin arnan dajin mamaki kenan, domin irin hakan ba ta taɓa faruwa ba a tarihin masarautarsu tun zamanin kakanninsu sama da shekaru 100 da suka shuɗe. Lallai ba a taɓa samun mahalukin da ya sami nasarar shigowa cikin wannan kogo na bautarsu ba ya sami tsawon daƙiƙa 30 a raye, in dai ba jininsu ba ne. Sai jarumi Nusubul Ashman da jarumi El Najib da jaruma Gimbiya Ramlatul Auliya suna cikin wannan zancen zuci ne kawai. Sai aljani Abu Sihiri ya dubi sarkin arnan dajin ya ce, ya kai wannan bawa nawa, ka sani cewa na daɗe ina jiran zuwan wannan rana. Ka sani idan na sami nasarar kashe wannan takadarin jarumi, shikenan na huta da ci gaba da ɓata lokacin da nake yi na tsawon shekara da shekaru akan ci gaba da yin sihirin tsafina na son mallakar komai da kowa na cikin wannan duniya, domin da jininsa ne zan iya kammala sihirin yanzu take. Idan kuwa ya sami nasarar halaka ni, to shikenan kuma ƙarshen daular ku da zuri'ar jinsin ku ta zo. Don haka ina umartar ku da ku fice gaba ɗayanku daga cikin wannan kogon bauta, ku bar mu a cikinsa mu biyu kacal, kuma ku rufo ƙofar kogon ya zamana cewar daga ni sai shi. Ko da jin wannan umarni sai sarkin arnan dajin da gaba ɗayan jama'arsa suka fice daga cikin kogon bautar, suka turo ƙofar kogon wacce aka yi ta da wani ƙaton mulmulallen ƙarfe. Duk sa'ad da za a tura wannan ƙofa sai aƙalla ƙarti 200 majiya ƙarfi daga cikin mutanensu sun taru sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suke iya buɗe ƙofar ko rufe ta. Su kansu arnan dajin bayan sun gama rufe ƙofar sai jikinsu ya yi sanyi, suka fara tunani da wasu wasi gami da zancen zuci cewa anya kuwa aljani Abu Sihiri ya kamata a ce shine ubangijinsu? Ai bai kamata a ce an sami bil'adama ba guda ɗaya jal wanda har ya iya fito na fito da shi, kuma har ma yana wasu wasan ba lallai ba ne ya samu nasara a kansa ba. Nan dai su sarkin arnan daji suka yi jukun-jukun a ƙofar kogon suna jiran su ga abin da zai faru. Bayan ƙofar kogon ta gama rufewa sai aka ci gaba da kallon kallo tsakanin aljani Abu Sihiri da jarumi Nusubul Ashman har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai aljani Abu Sihiri ya fiddo waɗansu takubban sihiri na haske masu tsawo da faɗi waɗanda suka firgita Nusubul Ashman ainihin. Sakamakon hakan har ya ɗan ja da baya, amma sai ya ci gaba da karanta addu'o'in neman tsari a cikin zuciyarsa ba tare da ya motsa bakinsa ba. Cikin shan mata aljani Abu Sihiri ya kai wa jarumi Nusubul Ashman wawan sara da takwabi guda. Nusubul Ashman ya kauce wa saran da zafin namansa. Ko da takwabin ta sauka akan wani katon dutsen wuta sai ya tarwatse ya dagargaje tamkar an dasa masa nakiyar fasa dutse.
Nan fa jarumi Nusubul Ashman ya daka tsalle can gefe ɗaya cikin zafin nama, shi ma ya zaro wata takobin daga bayansa. Wato ya haɗa guda biyu kuma ya tofawa takubban wata addu'a ta musamman. Bisa mamakinsa take shi ma takubban nasa suka zama na haske irin na aljani Abu Sihirsa. Shi kansa jarumi Nusubul Ashman ya yi matuƙar mamakin hakan, duk da cewa ya san hakan yarda ce daga Ubangijinsa mai da ƙasai, kuma shi mai iya aiwatar da komai ne a duk sa'ad da ya so. Shi ko aljani Abu Sihiri sai ya ja da baya kaɗan bisa tsananin kaɗuwa da ya yi da ganin yadda takubban jarumi Nusubul Ashman suka zama irin nasa. Amma saboda taurin rai da baƙar zuciya irin ta kafiri mai son duniya, sai aljani Abu Sihiri ya yi kururuwa mai tsananin tsoratarwa wacce ta sa kogon dutsen gaba ɗaya ya girgiza. Dajin ma gaba ɗaya ya kama rawa, kai ka ce girgizar ƙasa ake yi, don har sai da gaba ɗayan mutanen garin da ke tsaye a bakin kogon suka faɗi ƙasa cikin tsananin firgicewa, suna tunanin wata guguwar annoba ce ta bayyana za ta hallakar da su gaba ɗaya. Aljani Abu Sihiri ya ruga da gudu zuwa kan jarumi Nusubul Ashman, suka rugunsume da masifaffen yaƙi mai matuƙar muni da tsoratarwa. Suka wanzu suna kai wa junansu sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya game da bajinta, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Kogon ya hargitse ya kama girgiza yana zabtarewa sakamakon kartar takubbansu da suke yi wa kogon. Suka hargitsa komai da ke cikin kogon tare da tashin hankalinsa. Wata irin bakar ƙura ta tashi ta kewaye su. Kogon ya yi duhu saboda tsananin masifa. Babu abin da zaka gani sai gilmawar takubbansu na haske tare da tartsatsin wuta mai firgitarwa. Wohoho, duk sa'ad da takubban nasu suka haɗu sai dai kaga wani irin ruwan wuta mai kauri yana zuba game da tartsuwa da tartsatsi mai ban tsoro. Shi kuwa ruwan wutan da ke zuba kai ka ce ruwan dafaffiyar dalma ne. A cikin ruwan dalmar suka yi ta dudubniya, amma wani iko na Allah baya ƙona ƙafafun jarumi Nusubul Ashman. Haka dai suka ci gaba da wannan baƙin yamutsi mai tsananin muni har tsawon sa'a 3, amma ɗayansu bai sami nasarar lakutar jikin ɗaya ba, kuma ba su gaji ba. Duk sa'ad da makamansu suka haɗu sai ka ji kamar kwaran kwatsa ce take faɗuwa ƙasa saboda tsananin ƙara da rugugi. Hakan ya sa gaba ɗayan arnan dajin da ke garin suka sake kwakwantawa a ƙasa, suka toshe kunnuwansu tare da fidda rai da rayuwarsu, domin a tunaninsu wannan guguwar masifa da ta bayyana ita ce za ta yi sanadin salwantar da rayuwarsu. Kaito, a wannan rana jama'ar arnan dajin sun ga masifa da tashin hankalin irin wanda ba su ko taɓa jin labarinsa a duniya ba, domin burinsu kawai su ji an gama wannan gumurzu ko sa samu nutsuwa da kwanciyar hankali, amma sai abin ya citura ya zama gumurzun ƙara tsamari yake yi fiye da karon farko. Saboda tsananin bala'i da masifar ruguntsumin da su jarumi Nusubul Ashman suke, sai dutsen kogon ya ɗauki mugun zafi na ban al'ajabi, ya rinka fitar da wani baƙin hayaƙi mai yaji wanda ya addabi gaba ɗayan jama'ar arnan dajin. Suka daɗa ruɗewa suna tare cikin ɗimaucewa, suka kama guje-guje suna barin cikin gidajensu suna rugawa zuwa cikin daji, wasu ma da rarrafe suka rinka gudun. Kai da bala'i ya kai bala'i, sai gashi uwa na tsallake ɗanta tana ƙoƙarin ceton kanta, miji yana barin matarsa da 'ya'yansa domin an koma nafsi-nafsi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face wannan azababben hayaƙin wuta mai yajin tsiya da kuma ƙarar haɗuwar takubban su aljani Abu Sihiri. Lokacin da jarumi Nusubul Ashman da aljani Abu Sihiri suka ga sun shafe sama da sa'a 3 suna wannan baƙin gumurzu amma babu wata nasara, sai suka ja da baya bisa dole, suka yi cirko-cirko suna haki kamar waɗansu fusatattun zakarun da suka fafata zagayen farko a baƙin artabu suke shirin sake kacamewa da wani faɗan a karo na biyu. Nan fa kowannensu ya fara tunanin irin salon faɗan da ya kamata ya sauya domin ya sami nasara akan ɗan uwansa. Babban abin da ya ɗaure wa aljani Abu Sihiri kai shine yaya aka yi jarumi Nusubul Ashman ya samu irin wannan gagarumin ƙarfin damtse wanda har yake iya yin gumurzu da shi. Kai duk yadda aka yi, wannan hatsabibin jarumi yana da ƙarfin sihirin tsafi irin nawa. Kamar jarumi Nusubul Ashman ya san abin da aljani Abu Sihiri yake faɗa a cikin zuciyarsa, sai ya dube shi a fusace ya daka masa tsawa ya ce, ya kai wannan tsohon mushiriki wanda ya shafe shekara da shekaru yana ɓatar da waɗannan arnan daji. Kai sani cewa duk wannan ƙarfi da kaga na samu da kuma takubbana da suka rikide suka zama irin naka ba aikin sihiri ba ne, kawai yarda ce daga Ubangijin Musulunci Wanda shine ya yi ni, kai ma ya yi ka da duk wata halitta da ke doron ƙasa mai rai da marar rai. Da izininsa daga yau ƙarshen kafircinka da ɓatar da waɗannan arnan dajin ya zo. Kafin jarumi Nusubul Ashman ya gama faɗin maganarsa, tuni aljani Abu Sihiri ya tari numfashinsa ta hanyar bushewa da mahaukaciyar dariya mai matuƙar ƙarfin sauti da firgitarwa. A lokacin ne girgizar ƙasar da ake yi ta ƙara yawa fiye da farko sakamakon ƙarfin sautin wannan dariya ta aljani Abu Sihiri. Daga can kuma sai aljani Abu Sihiri ya tsuke bakinsa tare da murtuƙe fuskarsa tamkar bai taɓa yin dariyar ba tun da aka halicce shi. Ya dubi jarumi Nusubul Ashman ya daka masa tsawa tare da cewa, kai ƙaramin ƙwaro, yaushe har ka zo duniyar da har za ka bani labarin Ubangijin Musulunci? Yau shekara ta 346 akan wannan doron ƙasa ina gumurzu da artabu da ire-irenka akan su kawar da ni daga turbar tsafi, amma ba su sami nasara ba. Ina mai tabbatar maka da cewa na fi ka sanin waye Ubangijin Musulunci, kuma na san cewa shine Ubangijin gaskiya wanda ya halicci mutane da aljanu domin su yi bauta a gare shi. Sai waɗansu suka bauta masa irin ku, waɗansu kuma suka bijire masa irin mu. Na san cewa shine ya halicci komai da komai da ke sammai da ƙasai, mai rai da marar rai. Amma tun da iyayena da kakanninmu ba su yi imani da shi ba har suka gushe, to haka mu ma zuri'arsu ba za mu yi ba. Dole ne mu yi koyi da aƙidunsu da halayensu. Dangina su ne aljanu na farko da suka fara tsafi a doron ƙasa. Ba a taɓa samun aljani ɗaya ba daga cikin zuri'armu wanda ya ajiye gadonsa ba. Don haka ni ma ba zan yarda na ajiye shi ba. Na rantse da darajar iyayena. Kai dai wannan ƙaramin ƙwaro baka isa ka hana ni idda nufina ba na tsawon shekara da shekaru, komai rintsi da tsanani, komai ruwa da iska. Ko da gama faɗin hakan, sai aljini Abu Siri ya daka tsalle sama cikin wani irin matsanancin zafin nama. Ya kai wa jarumi Nusubul Ashman wani irin mugun hari cikin shan mata da nufin ya sare masa kai kuma ya zabtare masa kafaɗa. Cikin sa'a jarumi Nusubul Ashman ya kauce wa harin takwabin da ta kawo wa kafaɗar tasa hari cikin baƙin zafin nama wanda shi kansa bai san ta yadda aka ya aikata shi ba. Takwabin ta sari iska tare da fitar da wani irin sauti mai ƙarfi da ta tada tsigar jiki fau. Ita kuwa ɗaya takwabin ta aljani Abu Siri da ya kai masa sara a wuya da ita, sai da kaifinta ya ɗan yanke shi a bayan wuyansa, jini ya yi tartsuwa. Jarumin Subul Ashman ya ƙwalla kabara sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji. Ko da ya kai tafin hannunsa wajen domin ya shafo jini, sai kawai ya ji babu danshin jinin. Cikin tsananin mamaki ya daɗa shafo wajen, sai ya ji ma gaba ɗaya babu rauni a wajen, wato ciwon ya ɓace ɓat tamkar ba a yanke shi ba. Al'amarin da ya sake jefa shi cikin tsananin farin ciki kenan, domin ya fahimci cewa wannan wata baiwa ce kawai daga Allah sakamakon wannan kabbara da ya yi a maimakon yi ihu bisa jin zafin yankan. Shi kuwa aljani Abu Siri lokacin da ya ga ya yanki jarumi Nusubul Ashman a wuyansa ta baya har wajen jini ya zuba a ƙasa, sai ya ɓace ɓat. Sai abin ya razana shi ainun, ya ɗan ja da baya. Ko a harkar tsafinsa wannan ilimi ne babba. Take jarumi Nusubul Ashman ya daina jin duk wata shakka ko fargaba a zuciyarsa dangane da wannan gumurzu da suke yi da aljani Abu Siri. Kawai sai durfafe shi riƙe da takubbansa na haske guda biyu cikin dakakkiyar zuciya. Shi ma aljani Abu Siri ya nufo kansa yana kururuwar da ta sake hautsana kogon bautar fiye da koyaushe. Suna haɗuwa suka sake rugunsumewa da masifaffen yaƙi. Wannan karon sai kowannensu ya zage damtse iya ƙarfinsa suka rinka kai mugayen hare-hare masu tsananin haɗari. Duk sa'ad da takubban nasu suka haɗu kuwa, ruwan wuta ne ke tartsatsi yana zuba, kuma duk abin da suka samu da takubban tasa ta ƙare, sai dai ya dagargaje ko ya narke tamkar yadda ake narkar da ƙarfe a wajen sarrafa shi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yamutsa kogon bautar gaba ɗaya ya fara rugurgujewa. Idan duwatsu suka rikito daga sama sai kaga sun danne su Nusubul Ashman su lulluɓe su, amma da zarar sun yi girgiza sai kaga sun taso sama sun ci gaba da bakin artabu. Haka kuma duk sa'ad da aljani Abu Siri ya sami nasarar saran jikin jarumi Nusubul Ashman, sai dai ka ji kamar ƙarfe ya sara, ko ƙwarzanewa jikin baya yi bisa yardar Allah. Idan kuwa jarumi Nusubul Ashman ya sari aljani Abu Siri, ko da ya tsarge shi gida biyu sai kaga jikin ya koma ya manne kamar ma ba a taba saransa ba, sun ci gaba da artabu. Abin da ya ɗaure wa jarumi Nusubul Ashman kai kenan, ya kama tunanin zuci ya ce a cikin ransa, shin me yasa ban sami nasarar kawar da wannan kafiri ba farar ɗaya, alhalin na sami nasarar saransa har jikinsa na darewa? A Abinda Nusubul Ashman bai sani ba shine yanzu haka ba da aljani Abu Sihiri yake wannan yaƙi ba, da Abul Sihiri na tsafi yake yaƙin. Shi kuwa na gaskiyar ya ɓuya a can bayan wani kogon dutse, yana hangen su, yana jira ya ga yadda yaƙin zai ƙare. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya ga abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, suna ta ƙara fafatawa har zuwa tsawon lokaci babu wata nasara, sai ya shammaci aljani Abu Sihiri ya tofa masa wata addu'a ta musamman. Nan take aljani Abu Sihiri ya kama da wuta, ya babbake, yana kururuwa da ƙaraji har ya ƙone ƙurmus ya zama toka. Faruwar hakan ke da wuya sai ya ji dariyar aljani Abu Sihiri ta cika kogon dutsen gaba ɗaya. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya kama waige-waige da dube-dube. Tsulum sai aljani Abu Sihiri ya bayyana a nesa da shi kaɗan, yana mai ci gaba da ƙyaƙyata wannan muguwar dariya. Daga can sai ya haɗa fuska ya nuna jarumi Nusubul Ashman da ɗan yatsansa na hagu ya ce, "Kai yaro, ka sani cewar faɗuwar giwa ba ƙaramin aiki ba ne. Muna jarraba ka ne da iyakar tsagwaron ƙarfin sihirinmu tun daga farkon wannan gumurzu namu. Ba da ni kai gumurzu ba, da jabuna kai wanda na haɗa shi ta hanyar ƙarfin sihirina na turo maka shi. Yanzu za mu fara yaƙi ni da kai, inda zan yi amfani da tsagwaron ƙarfin damtsena da kuma ƙwarewata da sanin makamar yaƙi." Ko da gama faɗin hakan sai aljani Abu Sihiri ya fiddo wani dogon mashi daga bayansa wanda ƙarshensa wata lafceciyar adda ce mai faɗi da kaifin tsiya. Kawai sai ya girgiza mashin game da kwararar uban ihu. Sannan ya falfalo da matsanancin gudun tsiya zuwa kan jarumi Nusubul Ashman, suka sake rugunsumewa da azababben yaƙi. Wannan karon dai sai masifar ta fita farko, domin ƙasar gurin ma darewa ta rinƙa yi tana haɗiyar gidajen arnan dajin. Wuta kuwa ta rinƙa fallatsi daga jikin dutsen kogon bautar tana fantsama cikin daji tana haddasa gagarumar gobarar daji. Al'amarin da ya firgita dabbobin dajin kenan, suka kama guje-guje da koke-koke suna shigewa cikin ramuka suna ɓuya. Amma nan ɗin ma sai su ji babu wani sauƙi, gudun gara suke yi su faɗa gidan zago. Bisa dole suka rinƙa fitowa suna rugawa zuwa cikin dajin ba tare da sanin inda suka dosa ba. Tsuntsaye ma suka rinƙa canja sheƙa da suka ga ba sauƙi, sai suka rinƙa yin hijira zuwa can waɗansu dazuzzukan da ke nesa da wannan. Sai da aka shafe sa'a 4 ana wannan artabu tsakanin aljani Abu Sihiri da jarumi Nasubul Ashman, har ya zamana cewa makaman nasu sun dakushe suna lalacewa, amma ɗayansu bai sami nasarar komai ba. Da tsanani ya tsananta da kansu suka saurara da yaƙar juna, suka ja da baya, kowa ya yi jifa da makaminsa. A sanan ne aljani Abu Sihiri ya sake bushewa da dariyar mugunta, kuma ya dunƙula hannayensa masu kama da bishiyar kuka, ya dubi jarumi Nusubul Ashman ya ce, "Yanzu ne za mu gwada 'yar ƙashi domin a bambance tsakanin aya da tsakuwa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai duk su biyun suka rugo da gudu suka bangaji juna da ƙirji. Ƙarar buguwar ƙirazan nasu ta cika kogon dutsen tamkar ganga aka buga, amma ko gezau ɗayansu bai yi ba, kai ka ce ƙarafa ne suka haɗu. Al'amarin da ya matuƙar girgiza aljani Abu Sihiri da El Najib kenan, domin a tarihin sadaukantakarsa ko dutse ko ƙarfe idan ya bangaje shi da ƙirjinsa sun gama rugurgujewa kenan, amma yau gashi ya bangaji ɗan adam mai ƙashi da tsoka bai yi komai ba. Al'amarin da ya fusata shi kenan, ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya ya gabza wa Nusubul Ashman wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da jarumi Nusubul Ashman ya sama tamkar an harbo shi daga cikin baka, ya gwaru da bangon dutsen kogon ya faɗo ƙasa tim, amma sai ya miƙe zumbur kamar sifiran, ya falfalo da azababben gudu, ya tashi sama ya doki ƙirjin aljani Abu Sihiri da ƙafarsa guda. Duk da tsananin girma da jarumtaka gami da juriya irin ta aljani Abu Sihiri, sai da shi ma ya sama ya rabu da ƙasa. Ƙeyarsa ta bugu da dutsen kogon har wajen ya fashe, jini ya fallatsi, ya faɗo ƙasa tim a ɗimauce. Ko da ya shafa kansa ya ji jini, sai ransa ya ɓaci. Zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin takaici. Ba komai ne ya haddasa masa hakan ba face ganin an karya masa lawansa da tarihinsa na jarumtaka. A iya rayuwarsa ya yi yaƙe-yaƙe da yawa bai san iyakar adadi ba, amma ba a taɓa ko da ƙwarzanar fatan jikinsa ba. Shi kaɗai yake yaƙar gari guda na aljanu, ya tarwatsa su, ya kashe na kashewa, masu gudu su gudu, kuma komai yawan dakarun yaƙi Na aljanu ko mutane, in dai suka yi gaba da gaba da shi sai ya ƙarar da su, ko da za a kwana 1000 ana yaƙi ba tare da ya gaji ba, kuma ba tare da an sami nasarar yi masa rauni ko guda ɗaya ba, sai dai a gudu a bar shi a filin daga. Cikin tsananin fishi aljani Abu Sihiri ya miƙe tsaye, ya buɗe hannayensa, ya kama kwarara uban ihu wanda ya haddasa ci gaba da rugurgujewar kogon dutsen. Bashiri jarumi Nusubul Ashman ya rinka tsalle-tsalle yana kaucewa duwatsun da ke faɗuwa ƙasa don kada su tumurmushe shi. Haka dai Abu Sihiri ya ci gaba da wannan ruri da kururuwa har sai da kogon dutsen ya rushe gaba ɗaya, ya zama na cewa sun bayyana a filin ƙarara. Amma kuma wani babban abin mamaki shine wannan kwatanniya wacce ke ɗauke da ruwan Samsalul Bahar, babu abin da ya same ta, ko tsakuwa ɗaya ba ta faɗa cikin ruwan ba. Alamar cewar aikin sihiri ya yi halinsa. Ko da aljani Abu Sihiri ya ga kogon da ake masa bauta ya ruguje gaba ɗaya, ya baje, amma ga maƙiyansa a tsaye a gabansa wanda ya sanadin rugujewar kogon, sai ya sake daka tsalle daga inda yake, ya dira a kan jarumi Nusubul Ashman, ya tumurmushe shi a ƙasa, ya yi ta gabza masa naushi a sassan jikinsa. Duk da cewa jarumi Nusubul Ashman yana da ƙoƙarin kare rubdugun naushin, amma sai da aljani Abu Sihiri ya rinka samunsa nan nan ya kumbura wa jarumi Nusubul Ashman fuska da jikinsa, ya haɗa masa jini da majina. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya ji dukan ya yi yawa, kuma idan aka ci gaba da dukan nasa a haka za ta kai ga cewa ko motsi ba zai iya yi ba, sai kawai sai ya sake kwala kabbara da ƙarfin gaske, ya yunƙuro ya taso sama yana mai cafkar makoshin Abu Sihiri, ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya. Kun ji jarumi irin El Najib. Nan take idanun aljani Abu Sihiri suka zazzaru kuma suka kaɗa suka yi jawur. Ya fara kakarin mutuwa, ko da ya ga hallaka muraran sai ya tsokane wa jarumi Nusubul Ashman idanunsa da tsinin faratan hannunsa. Bashiri jarumi Nusubul Ashman ya saki wayansa ya yi wurgi da shi can gefe ɗaya a lokacin da ya ji wani irin mugun yaji a cikin idanunsa, kuma ganinsa ya ɗauke dif. Take Nusubul Ashman ya karanta Ayatul Kursi ya tofa a kan hannayensa, sannan ya shafa a kan idanuwan. Take idanun nasa suka buɗe sarai tamkar wani abu bai same shi ba. Cikin matuƙar mamaki aljani Abu Sihiri ya miƙe zumbur ya sake ruguwa da gudu zuwa kan jarumi Nusubul Ashman. Suka ci gaba da naushi da bugun juna da hannaye da kafafuwansu. Bisa mamaki sai ƙarfi ya zo ɗaya, ya zama na cewa kowa yana jin jiki. Tun suna tsaye sai da suka durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsu, amma ba su fasa ci gaba da naushin juna ba har ya zama na cewa hancinsu da bakunansu duk yoyon jini suke yi, kuma kowannensu layi yake yi kamar za su ɓingire ƙasa, amma saboda naci da taurin rai sun ƙi su kai ƙasa. Ana cikin haka ne aljani Abu Sihiri ya yi wani irin lambo na ƙarya a lokacin da jarumi Nusubul Ashman ya gabza masa wani wawan naushi a baki wanda ya sa haƙorinsa guda ya fitar burgu tare da furzar da jini. Aljani Abu Sihiri ya kife a ƙasa da rubda ciki kamar ya suma. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya juyo da fuskarsa domin ya gani ya mutu ko bai mutu ba, sai kawai aljani Abu Sihiri ya caka masa faratan yatsunsa guda biyar a ƙirji. Take faratan suka nutse kuma suka bullutsu ta gadon bayansa a lokacin da ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Ko da aljani Abu Sihiri ya zare yatsun nasa sai jini ya feshi daga cikin ramukan biyar. Jarumi Nusubul Ashman ya sake kurma uban ihu ya yi katantanwa sau uku a tsaye, sannan ya sulale ƙasa yana kakarin mutuwa. Ko daga nan hakan sai aljani Abu Sihiri ya bushe da dariyar farin ciki, ya bayyana tsulum a gaban jarumi Nusubul Ashman ya ce, "Yaro man kaza, na yaudare ka a cikin gumurzun namu har ka sha'afa da neman taimako a wajen ubangijin naka. Yanzu gashi nan na samu nasara a kanka bisa wannan sakaci naka. Ko da na ƙyale ka ba za ka rayu ba sai ka mutu, amma lallai ba zan ƙyale ka hakan ba, sai na ƙarasa ladana ta hanyar yi maka kisan gilla domin ya zama izina ga 'yan baya irin ka." Ko da gama faɗin hakan sai aljani Abu Sihiri ya yunkura ya kama kan jarumi Nusubul Ashman zai cizge shi daga cikin wuyansa. To masu sauraro, shin jarumi Nusubul Ashman yana tsira daga hannun aljani Abu Sihiri? Wani irin buri matar sarkin arnan daji take da shi? Shin wani irin hukunci za su yanke mata idan aljani Abu Sihiri ya gama hallakar da jarumi Nusubul Ashman? A wani hali su Zayyana suke ciki? Shin za su tsira da rayuwarsu ko su ma za a kashe su ne? Menene makomar soyayyar Gimbiya Ramlatul Auliya da jarumi Nusubul Ashman?
Yaushe jarumi Nasubul Ashman zai tsira daga hannun aljani Abu Siri har ya samu nasarar ɗiban ruwan Samsalul Bahar ya kai wa mahaifin Ramlatul Auliya domin ya yi maganin lalurar da ke hannunsa? Wani irin mugun buri Muhsin yake da shi a cikin zuciyarsa? Kai masu sauraro, marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a ƙare kukanka littafi na shida domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishadantar da ku, ya faɗakantar da ku, kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na shida nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.